ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. 15 ga watan Ramadan, shekara ta 1442, 27 ga watan Afrilu, shekara ta 2021 miladiya. Muna farin cikin sake kasancewar mu a wannan darasi na tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Hajj, wanda yau muna zama na 14, darasi na 14. Za mu tashi aya ta 52, faɗin Allah ta'ala: wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabi. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلنا من قبلك من رسول ولا نبي إلا إذا تمنى ألقى الشيطان في أمنيته فينسخ الله ما يلقي الشيطان ثم يحكم الله آياته.
Na'am.
والله عليم حكيم.
Allah madaukin sarki yake cewa: ma arsalna min qablika min rasulin, ba mu aiko ba kafin ka ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallama wani manzo, shine manzon da huwa alladhi yatihi Jibril bil wahyi ayanan. Idan an ce manzo, ar-rasul shine wanda wato Jibrilu yake zuwa masa da wahayi wato a fili. Duk wanda yake ganin Jibrilu yana zuwa masa da wahayi, wato yana gaya masa ga abin da Allah ya ce, wannan shine rasul. Wala nabiyyin, ko kuma annabi, shine alladhi takunu nubuwwatuhu ilhaman aw manama, wanda annabtarsa take kasancewa ilhama, Allah yake mai kimtsa masa abin a ransa, ayi kaza ko kar ayi kaza, ko kuma a cikin bacci Allah ya sa a turo masa. Wannan shine annabi. Kenan a nan in mun lura da wannan fassara, manzo shine wanda Jibrilu yake zuwa masa da saƙo na Allah, ya ga Jibrilu ɗin ido da ido. Annabi kuma shine wanda a ransa kawai ake kimtsa masa a ce yayi kaza ko kar yayi kaza, ko kuma in yana bacci sai a nuna masa. Wannan shine annabi. Malamai suka ce kullu rasulin nabi, kowane manzo annabi ne, amma walaysa kullu nabiyyin rasula, ba kowane kuma annabi ne manzo ba. In mutum ya zama manzo, to sai da ya zama annabi sannan ya zama manzo. Amma annabi wani mataki ne da bai kai na manzo ba, kamar yadda wasu malamai suka faɗa. Wasu suka ce wa ma arsalna min rasulin wala nabi, ba mu turo wani manzo ko annabi ba, illa idza tamanna, face lokacin da yayi burin wani abu ko ya so wani abu, ahabba shay'an washtahahu, abin da ya so shi yayi sha'awarsa, wa haddatha bihi nafsahu, kuma ya zantar da shi a ransa irin abin da ba a umarce shi da shi ba, alka shaytanu fi umniyatihi, to sai shaydan ya jefa wani abu fi umniyatihi, ay fi muradihi, a cikin abin da yake nufi. Fa yansakhu Allahu ma yulqi shaytan, ma'ana shaydan sai ya jefa wani abu fi umniyatihi, a cikin burinsa, a cikin abin da yake so. Zan yi bayani daga baya insha Allah. To amma Allah fa yansakhu Allahu ma yulqi shaytan, sai ya goge ya share abin da ainihin wato shaidan din ya jefa masa. Thumma yuhkimu Allahu ayati, sannan Allah tabaraka ta'ala sai ya ainihin wato hukunta ayoyinsa, wato fa yusbituha, Allah ya tabbatar da ayoyinsa ga wannan annabi. Wallahu alimun hakim, lalle Allah masani ne kuma Allah mai hikima ne. Abdullahi dan Abbas ya ce idza haddatha alqa ash-shaytanu fi hadithihi wa wajada ilayhi sabila.
Idan wannan annabi ya zo yin magana ko manzo, sai shaidan sai ya jefa ra'ayinsa a cikin wannan zance nasa, ya samu wata hanya kenan a cikin maganar manzon. Ya ce wa min nabiyin illa tamanna an yu'mina bihi qawmu. Ibn Abbas ya ce babu wani annabi face sai yayi burin ina ma da mutanensa duka sun yi imani da shi gaba ɗaya. Walam yatamanna dhalika nabiyyun illa alqa shaytanu alaihi ma yurdi bihi qaumuhu. Amma kuma matuƙar annabi yayi burin haka din, sai shaidan ya jefa masa wani ra'ayi da zai faɗa don ya yardar da mutanensa, irin abin da mutanensa suke so, ya gaya wa mutanensa abin da suke so. To shi kuma Allah sai ya share abin da shaidan ɗin ya jefa a cikin buri, a cikin nufin shi annabi ɗin, tunda Allah bai zai bar wato annabi ya yi aiki da abin da shaidan ya umarce shi da shi ko ya sa masa ba. Da yawa daga cikin malaman tafsiri suka ce illa idan tamanna, kalmar tamanna ɗin nan ana fassara ta da cewa idan qara'a wa tala, idan annabi ya zo yin karatu ko ya zo yin tilawa na littafin Allah, alqa shaytanu fi umniyati, sai shaidan ya jefa wani abu a cikin tilawarsa, shine fi umniyatihi, tilawarsa ai fi tilawatihi ko cikin karatunsa. Kamar yadda wani yake cewa wajen fassara umniya da tilawa, tamanna kitaballahi awwala lailatin wa akhiraha laqa himamal maqadiri. Kaga a nan gurin tamanna wato kitaballahi ai wato tala kitaballahi awwala lailatin kenan. Su malamai sun yi saɓani, shin annabi da ake magana a nan ɗin nan yaushe ne ne alqa shaytanu fi umniyati din, fi tilawati din? Hal lokacin da ya kasance ya qara'u fi salati ne ko wajen sallah? Shin a sallah ne ko kuma a wajen sallah hakan yake faruwa? Wasu mutane suka ce idan yana karatu ne a sallah, wasu mutane suka ce a wajen sallah ne. To shine sai a ce to yaya kuma za a yi a samu kuskure lokacin da annabi yake yin tilawa, yake karanta alkur'ani, alhali kuma manzon Allah ma'sumun ne min al-ghalat, irin wannan kuskure da shedan zai jefa wani abu a ciki? A asalin addini ma'sumun ne min al-ghalat, kuma shi qur'ani ba yanda za a yi a jefa wani abu na kuskure a ciki, dan Allah ce la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Wannan kenan. To kenan sun kawo iskali ga wannan fassara din. Sannan malamai sun yi saɓani wajen ba da ansa. Wasu suka ce annabi sallallahu bai yi wani karatu ba, ballantana ma har shaidan ya jefa masa wani abu, walakin na shaitana zakara zalika baina qira'ati. Shi din annabi ne, la'alla yana cikin karatu sai shaidan shi ma ya jefo nasa, amma ba wai ya jefa a bakin annabi ba, sai dai shi shaidan ya karanta nasa a ji, amma ba wai da bakin annabi ya jefa masa kuskure kuma annabi mai ta kuskuren nan. Sai su mushrikai su zaci cewa wannan sautin da suka ji din shi ma na annabi ne. Nan fa jama'a duk muna magana ne, shin akwai yiwuwar annabi yana karatu alqa shaytanu fi umniyatihi, shaydan ya zo ya jefa wani abu a cikin abin da yake karatu ko a cikin abin da yake gaya mutane kuma ta harshen annabi din? Suka ce bai zai yiwu ba, sai dai shi shaidan dai ya faɗa, ba za a hana shi faɗa ba. Su kuma masu saurare su yi tsammanin cewa wannan abin daga annabi ne. Imam Qatada yake cewa a wata rana ne annabi yake ya dan gyangyaɗi haka, afan nabi wato ifa'atan, manzo Allah aghfa nabi aghfa'a, annabi ya dan yi gyangyaɗi haka kamar yana dan bacci ya ɗauke shi, sai wannan zance ya gudana a harshensa, a bakinsa, ta hanyar wato yana dan gyangyaɗi ba tare da ya farga ba. Wasu malamai suka ce a'a, shaidan ne ya jefa masa wannan kalmar ala sabili sahau wan nisyan, a bisa hanyar mantuwa, annabi ya manta ya rabkana sai ya faɗi kalmar da shaidan ya faɗa, amma bai gushe ba yana faɗa Allah ya fa yansakhu Allahu ma yulqi shaitan, Allah ya share abin da shaidan ya jefa wato a bakinsa ya faɗa mutane na burinsa shi shaidan. Kamar shaidan ya so ya shigar da wani abu a cikin abin da Allah yake so annabi ya gaya mutane, shi ma sai ya shigar.
Wasu malaman suka daɗa cewa wani shaidan ne ana ce da shi Abyadu ya aikata wannan aikin, kuma wannan fitina ce kuma jarrabawa ce daga Allah wanda yake jarraban bayansa yadda ya ga dama. To wannan kissar duk da na ce muku bayani nake ta ɗaukar lokaci a kai akan ayan nan da Allah ya ce ma arsala min qablika min rasulin wala nabiyyin illa idza tamanna alqa shaytanu ɗin nan, ana ce da ita wato qissatul gharaniq, qissatu al-gharaniq. Da yawa daga cikin malaman tafsiri in sun zo fassara wannan aya sai su kawo kissar kawai su tafi, ba za su yi wani ta'aliki da bayani ba, kamar yadda Imam Tabari ya faɗa a cikin tafsirinsa, Ibn Kasir ma ya kawo kissar a cikin tafsirinsa. To amma ya ce Muhammad bin Ishaq, malamin sira shahararre, ya yi bayani a cikin asira da irin wannan bayani da riwayoyi mursalai munqati'ai, wallahu alam. To amma duk wanda ya bi kissar wannan labari na qissatul gharaniq zai tarar cewa kissar bata inganta ba. Wannan bayani na cewa shedan ya kawo wa annabi wani kalma ya je ya gaya mutane, ko shedan yana annabi yana gyangyaɗi shedan ya jefa masa, duka wannan maganganun ba su inganta ba da riwaya. Tafinsa Fathul Qadir yana da tafsiri mai kyau a ƙarƙashin wannan aya yake cewa walam yasihha shay'un min hadha, babu abin da ya inganta na waɗannan maganganu in ji Imam Shawkani. Wala sabata bi wajhin min alwujuhi wa ma adami sihhatihi bal butlanihi, tare da bai inganta ba, kisar batacciya ce, amma wasu daga cikin malamai sun ambace su a cikin littattafansu. Amma akwai abin da yake rushe wannan kissa din, ba yanda za a yi annabi zai faɗi wani abin da ba Allah ya faɗa ba. Allah ya ce walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu al-watin. A wata ayar Allah ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Annabi baya magana da son zuciya, duk abin da ya faɗa wahayi ne. To ya wani zai ce shedan ya ratsa cikin wahayi ya shigo da wani abu? Da wata ayar da Allah ce walaula an thabbatnaka laqad kitta tarkanu ilaihim shay'an qalila. Allah ya tabbatar da cewa ya tabbatar da shi akan daidai, ba inda za annabi ya karkata zuwa ga shedan. Ina fata ana fahimta. So da ƙarshe dai kamar yadda Imam Al-Qadi Iyad a cikin Ash-Shafa Ash-Shifa yayi bayanin wannan kisa, shi ma ya ce kisa ce wato bata inganta ba. Yace fa'alam, ka sani mai karatu, akramakallah, anna lana fil kalami ala wato mushkil hadha alhadith. Yace wannan hadisin yana da iskali, yana da rikici. Yayi bayanai, ya ce ya ishe kai wannan duk cikin malamai waɗanda suke Ahlus sihhati masu rawaito hadisi ingantacce ba su rawaito shi ba. Sannan kuma ana fassara ayan ne in hadisin ya inganta, ya ce to bai inganta ba. Daga ƙarshe malamai suke cewa wannan magana dai kawai a ɗauki waɗannan akawil ba tabbatattu ba ne, kuma Allah ya kare manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama akan ya faɗi magana wacce ba haka take ba. So wannan maganar bata inganta ba. Wanda yake son bincike akan wannan, akwai littafi da Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullahu ta'ala yayi bayani dalla dalla akan wannan qissatul gharaniq, nasbul majaniq li nasfi qissatil gharaniq. Allah ya ji ga Malam Albani yayi bayani ƙwarai da gaske, wanda ya kawo dukkan ruwayoyi na wannan kissa din, ya bi bayanin su, kuma ya faɗi maganganun hadisi malamai na hadisi da ulama'ul muhaqqiqina wajen raddin wannan kissa din. Akwai a duba littafin al-Isra'iliyat wal mawdu'at fi kutub at-tafsir na Muhammad ibn Muhammad Abu Shuhba, shi ma ya kawo, da Ruhul Ma'ani na Imam al-Alusi, da Ashifa na Al-Qadi Iyad da na gaya muku, da Fathul Qadir na Imam Ash-Shawkani, da tafsirin Imam Qurtubi shi ma gashi a gabana. Duka waɗannan gabaki ɗaya da Fi Zilalil Qur'an, duk gaba ɗaya sun kawo wannan kissa ɗin bata inganta ba. So Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsare manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama bayan da za a iya faɗi wata magana da shedan ya ainihin wato faɗa a harshensa ba zai faɗa ba sallallahu alaihi wa sallama. To shine sai Allah ya ce mai a gaba li yaj'ala
ليجعل ما يلقي الشيطان فتنة للذين في قلوبهم مرض والقاسية قلوبهم وإن الظالمين
Allah ya ce liyaj'ala ma yulqi shaytan, dan ya sanya abin da shaytan din yake jefa ma na waswasi ko shakka, wannan zai iya yiwa. Allah tabaraka ta'ala ce fa fitnatan lil ladina fi qulubihim marad, ya zamanto wato fitina ce ga waɗanda a zukatansu akwai rashin lafiya. Abinda ake nufi alladhina fi qulubihim maradun mihnatun wa baliya, ga jarrabawa, ga bala'i, ga shakka da nifaq, munafukai, sai ya zamanto wannan ya zamanto wato ba ni sunan shi fitina ce a gare su, su kam tuntunan za su tasirantu da wannan. Wal qasiyati qulubuhum, da waɗanda zukatansu suke ƙeƙashe, shine qasiya, wanda zukatan suke ƙeƙashe an qabulil haqqi, ba su karɓan gaskiya, su ne mushrikai. Zalika annahum tatanu lamma sami'u zalika, su kam sun fitina yayin da suka ji wannan magana, amma kuma sannan summa nusikha wa rufi'a fazdadu utuwa, aka shafe wannan abu, su kuma girman kai ya daɗa ƙaruwa a gare su, sai suka ce ai Muhammadu ma abin nasa buge-buge ne kawai, yana faɗar ra'ayinsa ne da son zuciyarsa, kuma ya zo daga baya ya yi nadama. Allah ya ce ka inna wa inna zalimina lafi shiqaqin ba'id, lalle azzalimai mushrikai lafi shiqaqin ba'id, suna cikin wato jayayya manisanci, shiqaq ba'id, khilaf shadid, saɓani mai tsanani. Haka suke rayuwarsu, suna da musu, suna da jayayya, ba sa yadda da abin da Allah yake faɗa. In Allah ma ya faɗa wato ba sa karɓa, sun manta da shi alqur'ani, la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfi tanzilun min hakimin hamid. Alqur'ani ya fi ƙarfin wani ya jefa wani abu a ciki. Ko da za a karatu mu na yamma muna bayani akan aƙidun Shi'a da kuma manufar Shi'a dangane da alqur'ani, wanda Shi'a suna da ƙur'aninsu daban, yana tattare da ayoyi sun kai kusan 7,000 da wani abu, a 17,000 da wani abu. Amma alƙur'anin musulmi wanda yake hannun musulmi yanzu a duniya aya 6,200 da kusan 36, a wani irgen 6,600 da wani abu, da 60 da wani abu, ko da uku ko da wani abu. Amma su 'yan Shi'a ƙur'aninsu su suka ce ƙur'aninsu yana ɗauke da aya ta fi 17,000 da wani abu. Kuma a cikin Alkafi ya zo cewa babi da yake magana akan a duk duniya ba wanda ya isa ya haddace ƙur'ani, ba wanda ya san ƙur'ani sai Ali bin Abi Talib. Kowa duk wanda ya ce maƙaryaci ne, duk wanda ya da'awar shi ya san alƙur'ani ko ya haddace ƙur'ani to maƙaryaci ne. Su a wurin 'yan Shi'a ba ma haddacin ƙur'ani da ya san ƙur'anin Allah sai Ali bin Abi Talib, sai wannan limamai nasu guda 12 hadda Ali bin Abi Talib. So su a wajensu wannan ƙur'anin da muke karanta izin 60, wannan da muke fassarawa, wanda yake hannun musulmi a duniya gaba ɗaya, wannan ƙur'anin ba ƙur'ani ba ne, ba su yarda da shi ba. Suka ce an yi ƙarya a ciki, ƙur'anin su Usman bin Affan ne, ƙur'anin su Umar ne. Usman ya je ya yi ƙare-ƙare saboda ba sa son Sayyidina Usman, yan Shi'a la'antarsa suke, zagin suke. Usman ya je ya yi ƙare-ƙare, ya shigar da ayoyi, ya ciccire ayoyin da suke magana akan falalar Aliyu da Ahlul Baiti. Da haka su ba ruwansu da wannan ƙur'ani. Suka ce alam nashrah laka sadrak ɗin nan da ake karanta duk ba daidai ba ce. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha zahrak, suka ce sam ba haka ba ne. Waiwayen da take alam nashrah laka sadrak wa ja'alna aliyun laka sihirak, wai akwai wai waja'alna aliyun laka sihirak, wai akwai ayar mun sanya Aliyu ya zama sirikinka, wai su Usman sun goge saboda ba sa son Aliyu. Haka suke ta yi duk ayoyin nan a cikin surar Baqara suka bata ayoyi, Ali Imran suka bata ayoyi, Nisa'i suka bata ayoyi da yawa, kamar yadda ya zo a cikin littattafansu. To a nan abin da muke so mu gaya mutane, hakikanin Qur'ani wanda Allah ya saukar daga bakin Jibril zuwa bakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba wannan adam da ya isa ya shigar da wani abu ko ya rage wani abu. La yati al-batil min bayni yadayhi wala min khalfi tanzilun min hakimin hamid. So abin da yan Shi'a suka sai su je su ɗauki Qur'anin, sai su duba shi, sai su yi fanal bitin, sai su shigar da abin da za su shigar. Amma na ainihi din yana nan ana karantawa yanzu kuna ji, ko yaro ƙarami dan firamare zai ce, ah, wannan wace aya ne waje alna Aliyu laka sihirak, ai babu wannan a cikin Qur'ani. To ba yanda za a yi, ba zai iya ɗauka ba, zai shiga ba.
An yi a canja Ƙur'ani a duniya. An samu ƙwararrun Larabawa da suka iya Larabci su je su shigar da wani abu, su goggoge wasu ayoyi, ba su iya ba. Ana ɗauko Ƙur'ani an karanta, za ka ji hankalinka ya kwanta, ka san shi Ƙur'ani ne. Sannan kuma ana karanta abin da yake ba Ƙur'ani ba ne ba, wallahi za ka ji ba Ƙur'ani ba ne ba. So ba yanda za a yi wani ya zo ya shigar da wani abu a cikin Alƙur'ani. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizuna. Mu muka kawo, muka saukar da Alƙur'ani a zikir, kuma mu ne za mu kare shi. Amma 'yan Shi'a suna da nasu daban, Ƙur'anin musulmi daban, Ƙur'anin 'yan Shi'a daban. Kaga shikenan an raba hanya dama. Suna da Mushafu Fatima ko kuma Lauhu Fatima, haka suke ce da shi. Wai wannan Alƙur'ani na Fatima ce, wai annabi ne da zai rasu wai ya bar mata. So wannan Ƙur'anin ba su yarda da shi ba. In ka ga ɗan Shi'a wallahi yana karanta wannan Ƙur'ani izo 60, ko dai ɗan Shi'a ne jahili, bai yi zurfi ba a cikin shi'ancin, yana yin abin da ikhlasi ne, yana bi kawai, shikenan zai ɗauki Ƙur'ani ya ɗauka duk ɗaya muke tare da su. Ko kuma ɗan taƙiya ne, ya sani amma taƙiya don ya ɓadda sau, ya nuna musulmi kamar yana tare da Ƙur'ani. Amma wallahi 'yan Shi'a ba su yi imani da wannan Ƙur'anin ba. Dan da sun yi imani da shi, to da sun yarda da ayoyin da suka yabi Sayyidina Abubakar, suka yabi sahabbai, suka ce yan aljanna ne. Inda sun yi imani da wannan Ƙur'ani, yaya za a yi Allah ya ce laqad taballahu 'alan nabi wal muhajirin wal ansar har zuwa ƙarshe? Allah ya yafe wa annabi da muhajirin da ansar. Allah ya ce wa sahabbai radiyallahu anhum wa radu anhu wa adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anharu cikin suratul Tauba aya ta 100. Allah ya ce sahabbai yan aljanna ne har abada. To yaya in yan Shi'a sun yarda da wannan Qur'ani za su kare ta waɗannan ayoyi? Yaya Allah ya ce yan aljanna ne sahabbai, yan Shi'a kuma su zo ce yan wuta ne? Yaya Allah ya ambaci Sayyidina Abubakar da matsayin mai falala, amma yan Shi'a sai Abubakar kafiri ne? Allah ya ce da Abubakar wala ya'tali ulul fadli minkum was-sa'ati an yu'tu ulul qurba. Kada ma'abuta falala a cikin ku. Allah ya ce da Abubakar mai falala, dan akan sa ayar ta sauka. Kada ya rantsuwa ya ce ba zai taimaki wani ba ko ba zai ba wani kusa da shi ba. Amma yan Shi'a ba su yarda da wannan ba. Allah ya yabi matan annabi a cikin Alƙur'ani, ya ce matan annabi ummatul mu'minin ne wa azwaji ummahatuhum wa ulul arhami ba'dhum awla bi ba'dhin fi kitabillahi minal mu'minina wal muhajirin. Amma yan Shi'a suke zagin Nana Aisha. A wurin yan Shi'a Nana Aisha kafira ce. Amma kuma Qur'ani ya zo a cikin suratul Nur, aya wajen guda 10 a cikin suratul Nur, duk sun wanke Nana Aisha akan zargin da aka yi mata. To amma dan Shi'a tunda bai yi imani da shi ba, zai aiki da wannan ayoyin ba. So ɓata lokaci ne kuke yi kuna tsammanin za a iya wani haɗa kai da ɗan Shi'a. Ba yanda za a haɗa kai da ɗan Shi'a, sai dai in ya bar shi'ancinsa ya dawo sunna. Amma ɗan ahlus sunna ya ajiye sunna sai ya zo ya bar ɗan Shi'a, ba zai taɓa yiwa ba har duniya ta tashi. Saboda ƙur'anin su daban, namu daban. A cikin riwayoyin suke faɗa cewa mala'ika Jibrilu da ya zo ɗauko wahayi sai ya yi kuskure. Maimakon ya je kai wa Aliyu annabi, wai saboda sun yi kama, accidentally ya je kai wa manzan Allah manzanci, shi kuma wai annabi ya karɓa. Amma da haƙiƙanin yadda Allah yake so ne, da Aliyu ne annabin. Wai sai da mala'ika Jibril ya dawo, sai Allah wai yake ce masa, kai ya aka kai mana haka, mun tura ka wani guri ka je wani guri. Yanzu akwai kafircin da ya fi wannan da rashin hankali da dabbanci. Kaga an tabbatar wa Allah da na sani a cikin wannan al'amari, kuma shi kansa annabin ba a yarda da annabtansa ba. Da haka wannan yasa 'yan Shi'a gurabiya, a Shi'a al-Gurabiya ake ce da su, suka ce Aliyu Allah ne, ba ma wai annabin ba, Aliyu matsayinsa shine huwal ilahu. Suka ce Aliyu Allah ne, wanda wannan a tarihin musulunci ya tabbata. Aliyu ya yi ta kashe waɗannan mutane, kai ya ta bunka musu wuta ma. Sai ya samu mutum mai irin wannan aƙidar da yake ce mai Allah ne, yanda zai ƙone karmami haka ya ƙone su. Har sai da aka yi mai magana aka ce, ya za ka rinka ƙona mutane kamar yadda Allah yake ƙona mutane? Su wa yake ƙona? Waɗanda suke cewa shi Allah ne. So hanyar sunna daban, hanyar Shi'a daban. Shi'a ba alheri ba ne, Shi'a musiba ne, Shi'a yahudanci ne. So ya kamata mutane su yi ƙoƙari su kiyaye, kuma aƙidan nan ita ce ruhin rayuwa. Dole ne mutum musulmi ya zama yana mai da hankali akan aƙidarsa. Dan wallahi duk wanda ya mutu ba shi da aƙida ba zai shiga aljanna ba. Dole sai ka mutu akan aƙida alkitabu was sunna. Alqur'ani ya ce, annabi ya ce, abinda aka sa ka yi ka yi, abinda aka hana ka ka hannu, shikenan ka huta. Allah ya ce wa inna adh-dhalimina lafi shiqaqin ba'id.
Lalle azzalumai suna cikin jayayya, khilaf, saɓani. Shi yasa wallahi malai, duk yan bid'an nan da kake ji ana cewa yan khawarij, yan shi'a, yan maturidiyya, yan ahmadiyya, yan qadiyaniya, yan wane ne, jahmiya, yan wacece, idan ka ji rarrabe rarraben kansu a watse-watsen da suke yi, wancan yana zagi wannan, wannan yana tsine wannan, sun rarrabu, sun kasu kaci gada, saboda akan ra'ayi ake tafiya. Amma addinin gaskiya ƙwaya ɗaya ne. Ko da ku a cikin sunna ɗin ne wani ya zo da wani abu, sai dai shi ya sauka daga kan gaskiya ya kauce, amma sunna ƙwaya ɗaya ce ba ta rabuwa, shine alkitabu was sunna. Ana samun masu son zuciya, ana cikin tafiya ta sunna ɗin wani ya zo da kaza, shine ya ware, amma ainihin aƙida ta sunna ta manzon Allah tana nan ba ta rabuwa, shine alkitabu was sunna, alqur'ani da sunna. Duk wanda ya zo da son zuciya, automatically daman zai yi waje ne kawai, kawai ya fidda kansa ne kawai. Tun da ya fidda kansa, to kuma kaga bara a sa shi cikin Ahlus sunna ba, ya riga ya fita kawai. Allah ya dora mu akan daidai. Allah rama mai Allah ya ce.
وليعلم الذين أوتوا العلم أنه الحق من ربك فيؤمنوا به. أنه الحق من ربك فيؤمنوا به فتخبت له قلوبهم وإن الله لهادي الذين آمنوا إلى صراط مستقيم.
Allah ya yi haka ne wal ya'lamu alladhina utul ilma, saboda waɗanda Allah ya bawa ilimi na tauhidi da alqur'ani da gaskata ainihin wato abin da Allah ya soke, in ya faɗi wani hukunci yana iya sokewa. Annahu alhaqqu min rabbika, lalle wannan hukunci na ayoyin Allah gaskiya ne daga Ubangijinka. Fa yu'minu bihi, sai su imani da shi. Ya taqidu annahu min Allah, za su yi ƙudiri cewa wannan alƙur'ani daga ba ɗayansa daga Allah ne. Dama Allah ya faɗa, ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw misliha. Ba mu shafe wata aya ko mu mantar da ita ko mu goge ta, sai mu zo da wata tafi ta ko kuma makamanciyarta. Kenan Allah yana iya faɗan magana ya ainihin wato goge wani abu ko ya share wani abu. To dan annabi ya faɗi aya, sai daga baya zo ya ce wa sahabbai Allah ya canja ya ce kaza, to ba yana nuna cewa annabi bai da satanci ba, ba yana nufin cewa annabi yana da raba kafa ba. Dama Allah ya ga dama yakan sa wani hukunci daga baya kuma ya canja wa mutane, ya ba su sauƙi. Yana yin wannan. Allah Tabaraka wa ta'ala maganarsa ce, kuma abin da ya ga dama yake, kuma ba a tambayarsa me yasa yayi wannan. Amma masu imani suna ɗauka cewa wannan gaskiya ne daga Ubangiji. Fatukhbita lahu qulubuhum, sai zukatansu su samu kwanciyar hankali da nutsuwa. Ai fataskuna ilaihi qulubuhum, zukatan sai su samu kwanciyar hankali, wato wa takhda'a wa tanqada lah, zuciyar ta kankan da kai ta miƙa wuya zuwa ga hukuncin Allah. Allah ya ce wa inna Allah la hadi alladhina amanu, lalle Allah shine mai shiryar da waɗanda suka yi imani ila siratin mustaqim, zuwa ga hanya wacce take miƙaƙƙiya ta daidai. Ai tariqin qawimin huwa al-islam, miƙaƙƙiyar hanya ita ce musulunci. Duk abin da za ka yi malam, ka yi ƙoƙari ka rayu akan musulunci. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Wannan shine sunan da Allah ya ambace mu da shi, al-islam, musulmi. Kenan shiriya ta ƙwarai da Allah yake wa mutane shine ɗora su zama musulmi. Duk wanda ya zama ba musulmi ba yayi asara, bai ci sa zuwa duniya ba. Kuma duk wanda ya bari ya mutu ba a musulunci ba yayi asara, yayi mutuwar banza, kuma zai gamu da azabar Allah. Shi yasa duk abin da za ka yi ka dage ka rayu akan musulunci kuma ka mutu akan musulunci. Allahumma ahyina muslimin, Allah Ubangiji ka raya muna musulmi kuma ka ɗauki ranmu muna musulmi. Wa tawaffana muslimina. Wannan shine addu'ar da annabawa suke yi, da shi kansa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake yi. Duk rintsi, duk abin da ma za a je a yi ne, Allah zai sa ka mutu kana sallah kawai. Sauran abubuwa insha Allah a samu sauƙi in dai ba shirka kake ba. Amma Allah ya taimake ka mutu kana mai sallah, to ana dan sa ma tsammani. Duk zanubin da kake aikata bayan shirka, in Allah ya ga dama zai iya yafe ma, in ma bai yafe ma ba zai ƙone ka a wuta zuwa adadin shekarun da kai na zunubi, sai kuma da ƙarshe a dawo da kai aljanna. Abin da ya tabbata shine malam, duk mutumin da ya mutu yana musulmi, Wato mai sallah, to bai zai tabbata a cikin wutar jahannama ba. Dan za a zo wutar da aka sa musulmi masu saƙo, kamar yadda ya zo a riwaya, musulmi wanda suka saba wa Allah aka sa su a wuta. To za a zo wata rana wutar za a samu ba komai, duk sun fita. A riwaya aka ce sai dai ka ji ƙofofin wutan iska yana dukansu gararam, ba kowa a ciki. Ina ma abuta wutar sun gama shekarun da za su yi, duk Allah ya mai da su aljanna. To wannan shine ribar mutum ya mutu musulmi. Na'am, zai iya yiwa ka mutu musulmi mai mugun zunubi da laifuffuka. Na'am, in Allah ya ga dama ya yafe maka fa nema. Idan akwai hakkin mutane da yawa to shine damuwa, wannan kuma dole sai ka biya ko a ɗiba a cikin ladan ka a biya. To amma duk yanda za a je a dawo, kaddara an jefa ka shiga cikin wuta ɗin, to za ka je ka yi wasu adadin shekaru, ka sha azaba iya azaba, Allah ya san iya shekarun, amma a ƙarshe dai ba za ka dawwama ba, baka cikin khalidi na fiha abada. Duk wanda kaga ya zama khalidi na fiha abada a cikin wuta to arne ne, ya mutu baya sallah. To wannan kan ba zai taɓa fita ba, shi kuma ba zai taɓa fita ba. Da haka shine burin duk inda mutum musulmi yake, kar ya bar addininsa, kar ya bari ya ridda, kar ya bari ya fita daga musulunci. In yana zunubi, Allah tabaraka ta'ala mai rahama ne, mai jin ƙai ne, in ya so ya yafe masa, in ya so kuma ya ƙona shi gwargwadon zunubin da ya aikata. To sai a zo a tarar da wannan wuta narul usa, ba kowa a ciki, duk sun tafi. To amma mataki mataki ne aljanna din. Akwai wanda suke shiganta dukan farko, kamar jarabawa ne ake yi, wani dukan farko za ga sunansa a sama kawai, ya buge ta ya cinye ya wuce wurin kawai, sanci ya ƙare. Ko a cikin mutane akwai wannan. Akwai wanda kuma za ga yayi na biyu, wani na uku, wani na huɗu, wani na biyar, wani na shida, wani na 350 ma zai yi. To haka in an zo shiga aljanna mataki mataki ne, iya ƙarfin imaninka iya yanda za ka fara shiga. Wani gaskiya ba zai shiga ba sai ya sha duka a wuta tukunna, an daka shi ya daku, sannan daga baya Allah ya dawo da shi. Ya tabbata a cikin hadisi ingantacce, yan wuta idan aka ɗebo su aka kawo su gidan aljanna, za a kawo su a ƙone, sun yi baƙi ƙirin gawayin wuta, sun sha azaba. Ita azabar lahiran wato Allah ka kyare mu, idan ka ƙone saboda ba a mutuwa ne, shine problem ɗin. Da ma ana mutuwa sai ka ce ai ka huta ma an ta ƙone ka mutu shikenan, to ba a mutuwa. In jikin ya ƙone gaba ɗaya sai Allah ya daɗa hura naman jikin ya dawo sabo fil kamar yadda yake, da tsoka da nama da hanji da komai. A daɗa ƙone ka, ka sake jin zafi sama da wadda ka ji a farko. To haka za a yi tsawon shekaru, a ƙone ka a dawo da jikinka, a ƙone ka a dawo da ranka a jikinka, a ƙone ka a dawo, ba mutuwa. La ya mutu na fiha wa la ya haya. Ya ce wa baddalnahum junudan ghaira hali yazuqul azaba, muna canja musu fatu saɓanin fatar da suka ƙone don su daɗa ɗanɗanon azaba. To daga baya in lokacin ya kai na azaba da Allah ya tanadar maka, sai a ɗebe ku sai a kai gidan aljanna. To amma a goshin kowane ɗan wutar jahannama an rubuta jahannamiyyu a nan, jahannamiyyu ma'ana ɗan wutar jahannama. To a haka mala'iku za su ɗebe su su kai su gidan aljanna. To sai abun ya rinka damun su, ga su a aljanna kuma ga wata alama ta jahannama. Sai su ce wa mala'iku ko su ce wa Ubangiji, ya Ubangiji taimaka mana, a ɗan goge mana wannan jahannamiyu, a goge mana mu ma mu zama normal. Sai a sa su a ma'ul haya, wani ruwa da ake ce shi a gidan aljanna, ruwan rayuwa, a wanke su sai su dawo lafiyayyu, sai su ji ba su taɓa shiga cikin wuta ba. Jikinsu ya kyau, namansu ya bulbulo, komai ya kyau. Shikenan a raba musu gidajensu, a yi ta rayuwa har abada, ba ɓacin rai, babu damuwa, ba baƙin ciki, ba hassada, ba ƙiyayya, ba haura gidan wani, ba kwastam, ba soja, ba ɗan sanda, ba haraji, ba ɗan ƙato da gora, ba ɗan civil defense, ba ɗan ƙwaya, ba ɗan ruwa, ba ɗan taba, ba ɗan kowa da kowa, ba ɗauke wuta, ba inji tuk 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 tuk, ba jone-jonen wutar lantarki da kafa a projector, duk babu.
Komi seti kawai, komai akwai. Kana buƙatar abu aljanna kawai za ga ya zo gabanka. Malam ga nama malam, lafiyayyen nama malam, wa lahmi tayrin mimma yashtahun. Allah ce akwai nama tsuntsun da kake so. Ka san a cikin nama mai daraja shine naman tsuntsu. Ba wannan kashin da kake fama da shi yana karya ma haƙori ba. Wani naman in ka sa shi yadda ka san tayar mota ka sa a bakinka, ka yi ta fama ya ƙi taunuwa. A ina lafiyayyen nama za ka samu. Naman tsuntsu shine za ka ci naman ka haɗe da ƙashin, kana tauna ƙashin kana haɗawa da nama, yana ƙara zaƙi da daɗi. Ka murƙushe shi ka haɗe shi kawai ka bi da ruwa. Wa fakiyatun mimma yatakhayyarun, da kayan marmari irin abin da mutum ya zaɓa. A aljanna akwai shagwaba, sai abin da ka ga dama ka zaɓa, lafiyayye fresh haka za ka ɗauka ka ci ka more. Duk girkin da za ka ɗiba ba zuwa banɗaki, Allah ya sanya yake ɓatar da shi. Ɓuya kawai yake a jikinka. Ka ci ka sha ka more duk abin da kake so ka yi. Allah ya ce kulu washrabu hani'an bima kuntum ta'maluna. Ku ci ku sha ku more ku ji daɗi saboda abin da kuka ce kuna aikata a nan duniya. Ya Allah, ka rubuta mu cikin waɗannan masu shiga gidan aljanna. Wal ya'lamu alladhina utul ilma annahu al-haqqu min rabbika fayu'minu bihi fatukhbita lahu qulubuhum wa inna Allaha Lahadi alladhina amanu ila siratin mustaqima. Ya Allah, ka dora mu akan hanya ta daidai. To amma kafirai fa me labarin su arama?
ولا يزال الذين كفروا في مرية منه حتى تأتيهم الساعة بغتة.
Haka dai.
حتى تأتيهم الساعة بغتة أو يأتيهم عذاب يوم عقيم.
Wala yazalu alladhina kafaru fi miryatin minhu. Allah ya ce kafirai ba za su gushe ba, suna nan suna cikin shakka dangane da wato abinda Allah, abinda shedan ya jefa a harshen Annabi sallallahu alaihi wa sallama, suna cewa ma baluhu zakara bi khairin sun martadda anha. Yaya annabi zai zo ya faɗa abu na alheri kuma daga baya ya daina? Subhanallah, wa annabi suke gaya haka. Fi miryatin minhu, ma'ana dai suna shakka akan alqur'ani. Az-zamiru yarji'u ila alqur'an, ba za su gushe ba suna shakka akan alqur'ani. Wala yazalu alladhina kafaru fi miryatin minhu, kafirai ba za su gushe ba suna shakka akan addini, ko dai ka ce addini ko ka ce qur'ani, wanda wannan addini shine as-siratul mustaqim, hanya ta daidai. Kafiri bai yadda da musuluncin ka ba. Kafiri kana sallan nan gani yake kana bata lokaci. Kafiri kana azumin nan gani yake ishirwan banza kake yi. Kafiri kana zuwa hajjin nan gani yake bata lokaci, bai yadda ba. Shine wala yazalu alladhina kafaru fi miryatin minhu, suna shakka a cikin addini, ba su yadda da qur'anin ba, ba su yadda da addinin ba. Haka za su yi ta yi hatta ta'tiyahum sa'atu baghta. Allah ya ce har ta kiyama ta zo musu bagta, wato ba tsammani. Ka iya fassarawa ka ce hatta ta'tiyahum sa'a, hatta ta'tiyahumul mautu baghta, kiyama ta zo musu, ko kuma ka ce mutuwa ta zo musu, sai bayan mutum ya mutu sai ya gane kuransa. Aw ya'tiyahum azabu yawmin aqim, ko kuma azaba ta zo musu yawmun aqim, wato azaban lahira ita ce azabar da babu dare babu rana ko yaushe. Azabu yawmin la lailata lahu, da rana ce, wato azaba ce da sarmadan kawai. Wa huwa yawmul qiyamati. Wallahi malam, mutum yana mutuwa ba akan imani ba, shikenan yayi wa kansa rijista automatic ta dan wuta kawai. Dawwama kuma zai yi, ba magana kuma tuba. To shi yasa shakka akan addini, shakka akan musulunci, shakka akan alkur'ani, babu bala'in da ya wuce shi. Kuma musamman idan mutum ya mutu bai tuba ba. Allah ka azurta mu da tuba. Wasu malaman sun fassara yawmun aqim din, azabu yawmin aqim, suka ce ranar yaƙin Badar ne. Za su yi ta shakka har sai ranar Badar ta zo musu. Ina fata ana fahimta. An ce ranar Badar yawmun aqim ne, suka ce li'annahu lam yakun fi dhalika al-yawm lil kufari khair. Ya zama yawmun aqim ne saboda a wannan ranar gaba ɗaya kafirai A wannan rana ba su da wani alkhairi da suka samu a ranar yaƙin Badar. Kamar arihul aqim ne. Kai, ko mu jira ku ne? Kai, kai, ko mu jira ku in kun gama mu ci gaba. La khaira fihi, su dai a wajen su babu alheri kwata-kwata. Ma'ana ba alheri ranar yaƙin Badar, ba wani abin da suka ci moriya kwata-kwata. Shi yasa ranar ta zama su ra'ayyamun aqim, kamar iska ce ake ce da su arrihul aqim allati ta'ti la ta'ti bi khair. Allah ka kiyaye mu. To sai Allah ya ce me?
الملك يومئذ لله يحكم بينهم.
Haka dai.
فالذين آمنوا وعملوا الصالحات في جنات النعيم.
Allah ya ce almulku yawma idhin lillah. A ranar tashin alkiyama jama'a, mulki na Allah ne shi kadai, wahdahu min ghairi munaza, babu wani wanda ya sai jayayya da Allah. Idan kuma akwai shi sai a daga. Allah ji kan kala rawi ya ce in an zo tashin kiyama Allah zai ce limanil mulku yau, wa yake da mulki yau? Kala rawi ya ce zan dan daga in leƙowa ne, sai faɗo sunan wani malami da suke jayayya da shi a Kano. Yace sai na ga mutumin kansa a ƙar, ce ashe duk iska ce. Yace ni ma sai in kwantar da nawa. Allah ji kan kala rawi, Allah ya masa rahama, yana da barkwanci ƙwarai da gaske. Malam Abubakar Mahmud Gumi ya ce wanga malami wargi gare. Allah ya masa rahama gaba ɗaya. Eh, Allah ya masa rahama. Amma kala rawi yana da tauhidi sosai a cikin karatunsa. Eh, kuma kala rawi za ka yi mamaki, ya faɗi maganganun da malaman Ahlus Sunna a wannan lokaci ba su isa su faɗa ba akan. Ya yi ƙoƙari, duk wanda yake bin wa'azukansa zai ga wasu abubuwa wallahi na tauhidi sosai. Daidai dai kamar yadda Shagumi ya faɗa, yana da wargi, akwai wasanni, akwai yan abubuwa dai haka, yan mu'akhadat, laifuffuka wanda dan adam baya kuɓuta da su, amma ya yi ƙoƙari wajen tabbatar da tauhidi a cikin wa'azukansa. Ko shi Malam Gumi haka ya faɗa, shi yana da ƙoƙarin faɗan gaskiya, amma akwai wargi gare. Allah ji kan mala, Allah ya masa rahama da sauransu. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce almulku yawma idin, wato a wannan rana na Allah ne shi kaɗai. Kamar yadda ya zo a wata aya, Allah ce limanil mulku yawm, wai waye yake da mulki a yau? A kiyama ne Allah zai shela waye yake da mulki a yau. Lillahi alwahid alqahhar. Allah da kansa zai ba da ansa ya ce ai wannan na Allah ne, alwahid, shi shi kaɗai, alqahhar, mai rinjaye. Yahkumu bainahum, Allah zai hukunci tsakanin mutane gabaki ɗaya. Falladina amanu wa amilus salihati, na'am.
فالذين آمنوا وعملوا الصالحات في جنات النعيم.
Waɗancan fa?
والذين كفروا وكذبوا بآياتنا فأولئك لهم عذاب مهين.
Allah ce waɗanda suka yi imani kuma suka yi aiki na ƙwarai, su kam tuntunin fi jannatin na'im, suna cikin aljannatai na ni'ima. Allah ka azurta mu da wannan aljannatai na ni'ima. Amma waɗancan kafirai fa, walladina kafaru wa kadzabu bi ayatina, wanda suka yi kafirci suka ƙaryata ayoyinmu, fa ulaika lahum azabun muhin. To wannan suna da azaba ta wulakanci, azaba ta tozarta. A cikin waɗannan ayoyi guda uku, yan uwana, Allah ya yi bayanin abubuwa guda uku. Makomar masu imani kun ji, don ku yi imani ku mutu da imani. Makomar kafirai kun ji, don ku guji kafirci, kar ku mutu akan kafirci. Abu na uku, Allah ya tabbatar da shi yake fada mulki. Wannan kuma jan kunne ne ga masu mulki da nuna isa a duniya, wanda suke miƙe ƙafa suna ganin kamar sarautarsu da mulkinsu zai iya kai su har ga kiyamar ma wataƙila su ne masu mulki. Da yawa daga cikin masu mulki wallahi za su tashi a kiyama a matsayin kaskantattu, tozartattu, sai wanda suka yi adalci a cikin mulkinsu. Haɗarin mulki shine duk wanda ya shugabanci mutane, to fa sai an tambaye shi akan wannan mutane da ya shugabanta ran tashi alkiyama, duk yawansu. Na'am, za su yi maka jiniya, za a bi ka da baƙaƙen motoci, Za a yi maka kaza, za a yi maka kaza, za a jira ka a wuri, za a ce kai ne, za a ce kai ne, duk za a yi maka. Amma ranar da aka zo ana maka tambayoyi, ana ma lissafi, ba wanda zai zo ya tsaya ma, ko mahaifiyarka ba ta tsaya ma ba. Wala wannan yana da ban tsoro ƙwarai da gaske. Sai da Umar yake cewa, Ibn Khattab ya ce, wallahi ina jin tsoron dabba ta taho daga Iraki za ta zo Madina, a hanyarta ta yi tuntuɓe da dutse, kada Allah ya kama Umar ya ce me yasa Umar bai gyara wa dabbobi hanya ba har suka ji ciwo. Ka ji wannan maganar? Umar ya ce dabba ba wai mutum ba, dabba da take tafiya, yana jin tsoron kada Allah ya tambaye shi me yasa bai gyara mata hanyar da za ta tafi ta wuce lafiya ba a matsayin sa na shugaba. Yana daga cikin adalci da taimako da ya kamata a yi wa shugabanni, musamman malaman da suke tare da su, suke gindinsu, suke cin moriyar, suke cin arzikin su, gaya musu gaskiya. Kada mutum ya yadda saboda an matso da shi ana masa wani abin alheri ya hana shi ya gaya wa shugabansa gaskiya. Idan ya sauka a mulkin zai tuno cewa ka cuce shi, da kai aka haɗa kai aka sa shi ya ci gaba da yin zalunci. Amma a faɗa musu gaskiya cikin ladabi da biyayya da girmamawa da sani ya kamata, ba tare da cin mutunci ko wulakantawa ko bore ko zanga-zanga ba. A gaya musu gaskiya. Kuma duk wanda yake da alaƙa da su ya gaya musu gaskiya, ya faɗa yadda zai kai musu cikin mutunci da daraja. Amma maganar mutum ya yi shiru yana ganin ɓata, yana ganin zalunci, ya yi shiru, ko dan yana jin tsoron kar a ɗaure shi, ko dan kar a kashe shi, ko dan kada a hana shi, ko dan kar a yi kaza. To ita dai duniya daman kana rayuwa ne a bisa abin da Allah ya rubuta ma. Duk wanda kaga yana numfashi, wallahi malam yana da nisan kwana ne. Maganar mutuwa wani zai kashe ni, in kaga ka ci gaba da rayuwa daman Allah ya sa za ka yi nisan kwana. In kuma aka kashe ka, to daman ya zo daidai da lokacin mutuwarka ne. Mutum ya yi ƙoƙari ya tsaya akan adalci a cikin mulkinsa da sarautarsa ya huta. Babban abin da yake damun mutane masu mulki a irin wannan lokaci shine talakawa suna kukan rashin adalci da ake musu. Mutum ya samu dama sai ya manta da waɗanda yake mulka. Ka samu girma ne, ka samu matsayi saboda waɗannan mutanen da kake mulka. Da ba ma nan duk mun mutu, to ban sani ba bishiyoyi za ka mulka ko aljanun garin ku za ka mulka. Kaga shi mutum yana mulki ne saboda mutanen. So a yi abin da za a taimake su, a ba su ruwan da za su sha. Yanzu yau a ce muna rayuwa a ƙasashenmu irin wannan ƙasa Najeriya da take cikin ƙasashen da tafi kowa arziki a duniya. Muna cikin ƙasashen da muna da kuɗi, muna da arziki na ƙasa, muna da arziki na fetur, muna da arziki na kaza. Amma har yanzu a Najeriya akwai wuraren da wallahi ba su da ruwan da za su sha. Ruwan sha a birane ma, ko a cikin birnin Kano wallahi har yanzu akwai inda ake layin ruwa. Bohol, in an tona bohol, wallahi akwai unguwannin da za ka ga layin bohol, bohol ruwa ne ake layi, wallahi ya fi jarka 100 ko 30 ko 40 ko 50, iya matsin wurin, iya rashin ruwan wurin. Kaga da iya birnin taka. To ina ga wanda suke cikin daji masu ɗebo ruwa a jaki. Mun taɓa zuwa wa'azi wani ƙauye, wani da ido na na gani, irin rami ɗin nan ne da aka yi hanya a garin tun shekarun baya, ya zama kamar irin kududdufi wurin da ruwa ke taruwa da damana. Irin ruwan dattin garin gaba ɗaya duk ciki nan yake gangarowa, ya yi gantsa kuka, jakuna suna shiga, tumaki suna shiga, agwagin garin gaba ɗaya a nan suke linƙaya da ambaliya. Sai gashi mutanen garin sun zo da jarkoki irin yalo yalo ɗin nan, suna ta ɗiban ruwa. Mutum ya zo da ɗan kwali yana zubawa, yana tace ruwa yana zubawa. Muka tsaya a mota na duba, na ga ruwan nan baƙi ƙirin, ya yi jajawur, ruwan ƙasa ne. Muka tambaya, wannan ruwan mai kuke da shi? Suka ce ruwan sha ne. Ya kuke da shi? Suke ce ɗauka muke, in mun je sai mu zuba shi mu ajiye shi, ya ɗan yi awanni sai mu sa masa alimun, sai alimun ɗin sai i wanke ruwan, sai dattin sai ya ƙasa, sai su tsiyaye shi, sai su zubar da dattin. A haka suke sha, kuma layi suke haka. Suna ɗiban ruwan, jakunan suna kashi a cikin ruwan, suna ɗiban ruwan, jakunan suna fitsari a ciki. In dabbobin sun je sun yi kiwo, nan za su ɗebi ruwan.
Wallahi akwai wani ƙauyen da wata rijiya ce ta fi shekara 100. Wani dattijo yake bayani, ya ce shi ɗin nan yana shekara kusan 80 da wani abu, shi ma haka iyayensa ma suka tarar da wannan rijiyar. Wato rijiyar ita saboda bala'in zurfinta ma ko gano ta ba a yi, kawai zaka zura guga ne kawai, zaka zura ne kai ta jira sai ka ji igiya ta tsaya kawai, sannan sai ka ɗauko ruwan ka ja, kai ta ja, kai ta ja. Har yanzu akwai garurrukan da fa saboda tsaban nisan ruwan, wallahi da jakuna ake abu in an ɗaura wa jaki igiyar gugan sai ta tafi a kora shi tafi. Don a ƙasashe irin wannan da muke da fetur. Amma ku je ku duba masu halinmu yadda suke gina gida na kata'i. Idan ka ga gidan da wani ya gina, yadda ka san daga ƙasar waje ya ɗauko shi gaba ɗaya. Akwai wanda ya zo ya gina gida yana ce ai komai na gidan nan a waje aka kawo shi, bulo ɗin da komai da katangar da komai a kwantina aka kawo ta kawai, ɗaɗɗaura ta aka yi kawai, aka ɗaɗɗaura komai da komai kawai. A ƙasan nan fa aka samu saboda almubazzaranci akwai wanda ba sa wanka da ruwan famfo sai da ruwan suwan wata ko faro wata. Na ce ya Allah ya jarabe ku, ko wahalar bulbula ruwan da ruwan ma a cikin bokiti ma ishe ku bala'i da tashin hankali. Asibitoci ba magani, in ma akwai asibitocin, ga rashin asibitocin. A gaya mun wace jiha ce a Najeriya take da wadatattun asibitoci, a faɗa mun. Akwai jihar da gwamnan ta yi isa ya fito ya ce asibitocin da take da shi ya isa? Amma in an kwatanta kuɗin banza kuma da ake kashewa duk shekara na rashin amfani kuma za su irgu? Ba za su irgu ba. Ga kuɗin corona nan ana ta bawa turawa, suna ta turo kuɗin corona. Ku ta ɗiban kuɗin mana kuna gina mutane asibitoci, kun amfana. Amma babu, sai dai a rubda ciki a rabe kuɗin, a yi ƙarya a ce an bawa talakawa. Ba asibitoci, babu wani asibitin da ba a layi, in kuma akwai shi a gaya mu. Na kuɗin ma ba su isa ba. Private asibitin ma na kuɗin, ka je ma ka ba da kuɗin naka bai isa ba. Kai likitocin ma da za su yi treatment ɗin mara lafiya su ma ba su isa ba. Karatun likitanci ya fi ƙarfin ɗan talaka. Samun admission na medicine ya fi ƙarfin ɗan talaka, sai ɗan wane da wane. Ga ƙarancin likitocin babu. Wanda lafiya ɗin nan ita ce ruhin rayuwa. Idan ba mu da lafiya me za mu yi? In ba mu da asibiti me aka yi? Kullum jiragenmu na Najeriya a cike suke suna tafiya India neman lafiya, Egypt neman lafiya, Saudi, Germany neman lafiya, Dubai neman lafiya, wane ne neman lafiya. Billahi azim wani dan wake gaya mun har Nijar ana shiga, a je asibitocin Nijar a je a kwanta don a nemi lafiya, a ban Najeriya tafi Nijar. Allah ƙara wa Nijar daraja da Najeriya gaba ɗaya. Na faɗi wannan saboda ita Nijar ai tana ganin cewa Najeriya uwa ce a gare ta. To ina kuɗin da muke da shi? Ba asibiti, ba wadatacci. Ku yi haƙuri mu gaya wa kanmu gaskiya. Allah ya jefa zancen nan cikin zukatan masu tausayi da jin ƙai. Ko asibitoci aka mana maganin su, aka yalwata mana su, za a rage mana mace-mace da yawa. Sai ka ga jiha guda babu asibitin kaza. Yanzu misali mutane nawa suke ciwon zuciya kaɗai a garin nan? A nan jihar akwai asibitin ciwon zuciya? Ku gaya mun wace jiha ne ta kusa da ku da kuke da ake da asibitin da ake treating na zuciya? Kaji wani ya ce sai Enugu. Daga nan kafin ka je ma ai zuciya ta gama mutuwa, kai ma ka mutu. To ba mu da kuɗi ne, ba mu da dukiya, ba mu da shugabanni. A ƙauyuka kawai ciwon zuciya, ciwon zuciya da mutane za ka yi ta samu bila adadin. Ciwon ƙoda, asibiti nawa muke da shi na wankin ƙoda? Na'urar wankin ƙoda nawa muke da shi? Wanda ƙasashen da aka ci gaba za ga asibiti gabaki ɗayansa na ciwon ƙoda ne kawai. Duk wani mai larurar ciwon ƙoda a kewayen nan gaba ɗaya nan zai zo. Asibitoci na yara ƙanana guda nawa ake da shi? Asibitin haƙori nawa ake da shi? Asibitin ido nawa ake da shi? Asibitin karaya nawa ake da shi? Asibitin ciwon kaza nawa ake da shi? Likitan ciwon kaza nawa ake da shi? Babu. In ka ga biliyoyin kuɗin da ake zubawa a asibitocin ƙasar waje don neman lafiya 'yan Najeriya, Dalolin kuɗin da suke kaiwa, wallahi malam, kuɗin da 'yan Najeriya suke fitarwa suke kaiwa ƙasashen waje suna neman lafiya ya isa a gina general hospital, general hospital, general hospital barkate a jihohinmu na Najeriya. Yawanci jiragenmu da suke fita daga Najeriya, da wahala jirgi ya tashi ya tafi Saudiya ba tare da in ka samu ɗaya bisa ukun jirgin nan duk marasa lafiya ba ne ba. Ɗaya bisa ukun jirgin da yake tafiya Dubai duk marasa lafiya, don kwantar da kujerun marasa lafiya ne. Me yasa? Saboda ba mu da kayan kulawa da lafiyar ɗan adam a Najeriya, babu. Amma akwai kuɗin, sai dai suwaye masu zuciyar da za su tsaya a gina asibitocin, a samu ingantattun likitoci, a ba su facilities, kayan aiki da za su yi. Yanzu duba nan ƙasar Egypt, wallahi tallahi Egypt ba tafi Najeriya ba a dukiya da arziki, mun ninka su. Amma je ka ga yadda Egypt, Misra suke karɓan kuɗin 'yan Najeriya. Asibiti ɗaya da aka yi wani lissafi, wani babban mutum ne muka haɗu da shi, muka yi wannan karatun da shi a cikin asibitin. Wannan bayanin ina muku shi duk bai wuce wata uku, wata 3 da wani abu na dawo nima daga Egypt. Ni ma tawa ta kai ni, muka je muka haɗu da duk, muka je cin kus muka haɗu. A ka zo malam, kuma kuna zuwa? Na ce ni zan bari na mutu ne? Ni ma zan zo neman lafiya. Ai kai ma ranka ya daɗe, ashe ka zo. Sai aka ce ai gwamnan kaza ma nan yake zuwa, ai shugaba kaza ma nan yake zuwa, ai uwar wani ma wane ne kaza nan yake zuwa. Na ce to, sai na zauna nake ce mace, yanzu ranka ya daɗe, haka za mu yi ta tattara muna ta zuwa, in mun samu kuɗin jirgi mun zo, sauran mutane kuma ya za a yi su zo? Nan ya fara bani labari, ya ce malam, ka rabu da bakin ciki a wannan labarin, bai da daɗi. Ya ce wallahi asibitin nan in sun ga ɗan Najeriya, wato yadda ka san sun samu nama da wuƙa da nama, murna, lissafi ne na dala kawai. Ko meye kawai, ko gwajin fitsari ne da dala za a ce ka biya, saboda an san ɗan Najeriya suna zuwa da dalolin kuɗi. A ce Najeriya fi fulus, Najeriya akwai kuɗi. A'a, ba ku sani ba, Najeriya akwai talauci kuwa, masu kuɗin ne dai suke zuwa. Wato da aka yi lissafin 'yan Najeriya a sati ɗaya da suke shiga wannan asibitin, da wanda za a yi wa aikin zuciya, da wanda za a yi wa aikin ciwon kafa, da mai hawan jini, da mai hawan ciwon suga, da mai ciwon koda, da mai ciwon hanta, da mai wallahi malam, kuɗi ne biliyoyi a shekara, billions of naira a iya Egypt kaɗai. Kuma a Egypt ɗin ma asibiti ɗaya, wanda a Egypt, Misram, asibiti barkate. Wato har ma sun gane ma business suke ma na harkar lafiya kawai. Da jirgin Egypt ya sauka kawai, ana sauka ana ga 'yan Najeriya, sai a ce mustashfa, mustashfa, asibiti, asibiti. Suna da motoci, suna da hotel, suna da gidaje. A ɗauki ɗan Najeriya a kai shi kurin ai ta maka lissafi. Wani ya mutu kafin ya dawo, wani kuma ya warke. Amma magani, suna da magani, wannan gaskiya ne. Na je wani kemis, na je zan mura ta dame ni. Mai kemis ɗin ya gani ina cikin damuwa, ina da Allah a bani magani. Ya ce kwantar da hankalinka. Ya ce ƙwayar magani ɗaya zan ba, kuma wallahi yanzu za ka warke. Na ce kai, na ce mu da yanzu nan za mu zo Najeriya, ka je a baka magani duka ɗaya, sai a ce ka watsa ƙwaya shida overdose wai don ya fi ƙarfi. Ya ce wannan in ka sha biyu sai ka yi kwana 3 baka tashi ba. Ya ce ƙwaya ɗaya za ka sha. Wallahi malam, hanci na ne yake yoyo, mura ta dame ni da waye. Ina zuwa gida da na sha wannan maganin na kwanta, ina tashi yadda ka san bushe ne aka yi karkab. Na tashi lafiya lau, makogoro na bushe, hanci na ya buɗe. Na ce ka gani, masu yi da gaske kenan. Mu ko in Najeriya ne, likitan zai ce guda nawa ka sha? Ka sha guda 25, to bari in ƙara ma 48 za ka sha. In ka sha 48 za ka warke. La ilaha illallah, subhanallah. Saboda me? Kun san me yake faruwa? Majoratin maganinmu na Najeriya maganin inyamurai ne. Ina faɗin wannan magana, ina maimaita ta, in ba haka bane wani ya zo ya ce ba haka bane. Inyamurai sun yi ƙarfi wajen yin fake magani a Najeriya. Suna da Panadol na fake, da Cafenol, suna da wane, duk wani maganin da ka sani akwai na inyamurai. Allah ba masu kemis haƙuri yau kam. Shi yasa zaka gani idan ka zo zaka sha magani, sai a ce maka wannan Cafenol ne ko wannan Panadol ne. Akwai na naira 50 50, akwai na 250, akwai na 700, akwai na 15 ma. Kai, akwai Panadol ma na 3000 sachets ɗaya. Ya ka gani? Billahi azimu, wani Panadol ɗin a cikin ɗakuna ake yin su a jihar ku ko a wacce jihar. Suna da molin yin Cafenol, suna da molin yin Pengo, suna da molin yin capsule.
Ruwan allura sun iya, ruwan da ake ɗura wa mutane duk Inyamurai sun iya, duk suna yi. Ba aminci. Shi yasa zaka zo baka da lafiya sai ka ce wai sai ka ji an ce mutum ya sha wai ruwa guda 27, ruwa kadai, kuma baya fitsari, ko ina kai shi oho. Allah ya san me yake, me ake daura masa. Wato lalacewar mu a ƙasar mu ta harkar lafiya, ta harkar tsaro, ta harkar mai abun ba zai lissafu ba. Yanzu wannan na muku magana ne akan harkar lafiya kadai. So muna kira dan Allah ga hukumominmu da 'yan siyasarmu da sarakunanmu da masu mulkinmu, a dubi Allah harkar lafiya ɗina inganta mana ita. Malam, mutane suna mutuwa asibitoci babu gado, babu gado, babu likitoci sai kaɗan. Asibitin kuɗin kuma ba kowa yake iya zuwa ba. Kuma su ma likitocin bayan ƙarancinsu kuma da nasu. Likita ne ya kamata ya zo ƙarfe 8 ya tashi ƙarfe 1:30 ko ƙarfe 2, insha Allah bai zai zo sai bayan 11. Mutum matanmu suna zuwa asibitoci tun da asuba suke zuwa su kama layi. Sayan kati a ƙasar nan, kati kurin na ganin likita ba kyauta ba, amma wallahi sai ka je da asuba ka sai kati. Duk wanda ya je sayan kati bayan ƙarfe 8, ƙarfe 9 ba lalle ya samu ba. Me yasa? Saboda jama'a ta yi yawa kuma likitocin sun yi kaɗan. To haka fa mutum zai zo ya kafa layi, bai karya bai ci komai ba, yana jiran zuwan likita. Likitan nan bai zai zo ba, zai tarar da wajen mutum 100 da kaza layi ne shi kaɗai suke jira. Zai shigo da shi da kwat ɗinsa, yana tafiya ana gaishe shi, masinjoji sun riƙe mai da kasa. Yana shigowa da ya zauna ya duba mutum biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, yana yin awa 1 ko sama da awa 1, iya tsoron Allahnsa, iya daɗewansa, sai ya ce zai je break. In ya tafi break zai je cin abinci, sai ya awa 2. Yana dawowa da ya duba mutum ɗaya, biyu, sai ya leƙo ya ce an tashi, wanda yake so mu haɗu a asibiti na, ya ba da adres. Wani kuma kawai cewa zai an tashi, wani kuma masinjin zai gaya wa, ya ce ka gaya musu wanda yake so akwai asibiti na a cikin gari, mu haɗu a can. Duka duka aikin da ya bai wuce na awa 2 ba, kuma ya tashi, kuma ba a ƙara mai albashi ba, zai yajin aiki. Na san wannan maganar da na faɗa za ta yi zafi wa likitoci, Allah ba ku haƙuri. Mun daɗe muna wa'azi akan mutane, akan direbobi, akan masu cutar mutane, 'yan siyasa, kuma yau mun zo ta kanku. Ku ji tsoron Allah waɗanda kuke ha'inci a cikin ayyukanku, kuma kun riga kun sani. Allah ya saka ƙungiyar likitanci ta Al'iman. Wannan ƙungiya tana da kyau ƙwarai da gaske, kuma suna ƙoƙari wajen inganta aikin likitanci da bin tsarin musulunci a ciki da kiyaye amanar ma'aikata da kuma amanar gwamnati. Wannan hali da muke ciki a ƙasar nan na lalacewar harkar lafiya, rashin asibitoci, rashin magani, rashin wane ne, rashin wane ne, muna fatan Allah sa gwamnati ta jiya da wannan, a gina mutane wadatattun asibitoci, a yalwata musu, a faranta musu. Allah ya sa mu samu sauƙi, mu daina fita ƙasashen waje muna zuwa ana duba mu suna cinye mana kuɗi. Wa bi hadzal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.